Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Da fatan dai kowa na lafiya, muna yi mu kowa fatan alkhairi, amma wai kun san abin da yake faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Ai abin da yake faruwa, wato Alhaji Shamuna mai kayan gini zai yi aure.
Yaushe?
8 ga wannan watan da muke na 2024, insha Allah za a daura auren Alhaji Shamuna mai kayan gini da kuma amaryarsa Malama Nazifa. Asalin amare ma kuwa, saboda wannan fa auren soyayya ne.
Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha ka ba masoyi.
To ba tare da ɓata lokaci ba dai, ina gaida dangin ango, ina gaida dangin amarya, ina gaida iyayen amarya, ina gaida iyayen ango, kowa da kowa.
Allah shafa labari shi.
Da farko ina gaida iyayen amarya, su ne kamar haka. To da farko dai ina gaida Anti Dubun, ina gaida Amina Ashura, ina gaida Zuwaira Ashura.
Abu teku ne da cokaji.
Ina gaida Yar Hure Ashura, ina gaida Hajiya Saude Ashura, ina gaida Ayilla Ashura.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida iyayen ango, su ma su ne kamar haka.
To.
Ina gaida Anti Habiba Jos, ina gaida Anti Umma Maradi, ina gaida Anti Hasiya Dan Isa.
Kwarai kuwa.
Ina gaida Anti Buzuwa Makoyo, ina gaida Anti Namu Koki, ina gaida Anti Hadiza Maradawa.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida Anti Tsahara tashar Sarki, ina kuma gaida Anti Fatima Tsibirin Gobir.
Wannan gaskiya ne.
Ina kuma gaida Anti Rahamu Zariya, ina kuma gaida Innasa Asura.
Kwarai kuwa.
Ina kuma gaida babbar uwar ɗakin ango, wato Hajiya Gwammano Bukare.
Kwarai kuwa.
Sannan ina kuma gaida babbar uwar ango, wato Maryama Sheka Zariya.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ina gaida yayyin ango, su ma su ne kamar haka.
Akanta!
Ina gaida Hajiya Salamatu Makoyi, ina gaida Hajiya Uwani Jingile, ina kuma gaida Hajiya Saudi.
Wannan gaskiya ne.
Ina gaida Hajiya Turai Zariya, ina gaida Hajiya Halima Sura, ina kuma gaida Hajiya Jummai.
Kwarai kuwa.
Ina kuma gaida babban familin marigayi Alhaji Isu Dan Tsoho Maradi.
Abu teku ne da cokaji.
Ina gaida iyalan Baba Sani Bata Dan Makau.
To.
Ina gaida iyalin Baba Naino Dan Makau, ina kuma gaida iyalin Baba Rabe Dan Makau.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida iyalin Baba Liman Sada Dan Makau.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida ƙawayen amarya, su ma su ne kamar haka.
Haka ne.
Ina gaida Ruwaida, ina gaida Juriya, ina gaida Mafuza, ina kuma gaida Farida.
Kwarai kuwa.
Ina kuma gaida Marfu'a, ina gaida Baby, ina kuma gaida Yasmin da Laila.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida abokanan ango, su ma su ne kamar haka.
Abu teku ne da cokaji.
Ina gaida Shamsu Teri, ina gaida Nura Zidane, ina gaida Abdulsalam, ina gaida Murtala Maluda. Ina kuma gaida Nura FC, ina gaida Shamsu Gulla, ina gaida Rufa'i Las.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida Jamilu Figo, ina gaida Faruk Kaka, ina gaida Hannafi Patrick.
Wannan gaskiya ne.
Ina kuma gaida Nura Prizi, ina gaida Badaru Frank.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ina gaida kannan ango, su ma su ne kamar haka. Da farko dai ina gaida Hajiya Rahmatu, ina gaida Aminu Saira, sannan kuma ina gaida Umar.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida Ibrahim, ina kuma gaida Na'ima.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ina gaida magajiyan amarya, su ma su ne kamar haka.
Abu teku ne da cokaji.
Ina gaida Abdu, ina gaida Nazifi, ina kuma gaida Usama.
Kwarai kuwa.
Ina gaida Yasin, ina kuma gaida Ma'arufi.
Kwarai kuwa.
Wato babban mai gidan ango, wato Alhaji Usman, wanda aka fi sani da Mani ɗan gari. Yana gayyatar kowa da kowa zuwa gurin ɗaurin auren babban yaronsa, wato Alhaji Shamuna mai kayan gini, tare da amaryarsa, wato Malama Nazifa.
Kaji inda maza suke abin arziki.
Don haka dai ina ƙara gaya muku, za a ɗaura wannan auren ne 8 ga watan 6, wato wannan watan da muke kenan na 2024.
Insha Allah.
Don haka dai wajen zaman biki shine Nubu Kare, bakin Iglis mai Abara, wato babban birnin Maradi.
Na samu wannan labarin.
Don haka da duk wanda Allah ya bashi dama zai iya zuwa, kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari, saboda bikin nan fa za a more, za a gyagije, za a ci abinci yanda ya kamata. Don haka muna fata da addu'a Allah kai mu wannan lokacin biki, kuma Allah ya sa a yi a sa'a.
Amin, amin.
Sannan daga ƙarshe kuma muna yi ma ango da amarya fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya Allah.